Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya, wato zan faɗi abin da zai ƙare ka sannan ya ƙari 'yan uwanka. Ka yi ƙoƙari ka yi sharing na wannan bidiyon, sannan kuma ka yi following. Wato zan yi bayani ne game da wato cuta ta typhoid. Wato typhoid cuta ne wanda yake da wuyan sha'ani, yake da wuyan sha'ani, 'yan uwa. Wato idan mutum yana da shi, ya yi ƙoƙari duk maganin da ya ji mun kawo shi ingantacce ne. Wato duk maganin da kuka kalla mun kawo yana amfani game da wato cutan nan ta typhoid. Kuma duk maganin da muka kawo ingantacce ne, ingantaccen magani ne wato game da wato cutan typhoid. Mun kawo magani daban-daban daban-daban wato na typhoid wanda sun kai biyar ko shida. Wannan ma yana da ɗaya daga cikin wato ingantaccen magani wanda ya shafi typhoid, cuta wato ta typhoid. 'Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku je ku haɗa wannan magani, insha Allahu za ku ji daɗin shi. Wato ta yadda ake haɗa wannan magani shine ake neman, wato ana neman ganyen lemun tsami. Za ku nema kaman ƙwaya 20, kaman ƙwara 20 za ku nema. Wato sai ku nemo kuma wato ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba za ku nemo shi ma kaman ƙwara 20, kaman ƙwaya 20. Sai kuma ku nemo citta ɗanya ‘yar daidai daidai kaman ƙwaya biyu, ita cittar kaman ƙwaya biyu. Sai kuma ku nemo ruwa kaman cikin galan. Ruwa za ku nemo kaman cikin galan, sai ku zuba a tukunya, sai ku wanke wannan fallen lemun tsamin, ganyen shi ɗin, sai kuma ku wanke ganyen gwaiban nan, sai ku zuba a tukunya, sai ku bar shi ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa. Wato yana kore kore ne, idan ya tafasa kuma za ku kalle shi ya koma yellow gaba ɗaya, ya yi wani irin yankwanewa. Sai ku nemi wani abu sai ku tace shi. Idan kuka tace wannan ganye-ganyen nan nashi, sai ku zubar. Idan kuka zubar da wato ganye-ganyen nan, sai kuma yadda za ku yi amfani da shi. Wato wannan mun muku haɗi ne ɗaya, haɗi na ɗaya muke muku bayani kenan. Sai ku wato karkatar, sai ku ɗebi wannan wato kofin mai shayi, kaman kofin mai shayi za ku ɗauka, sai ku karkata ruwan, sai ku sha rabin shi. Rabin kofin mai shayi za ku sha da safe, rabin kofin mai shayi za ku sha da daddare. So ɗaya kenan. Washe gari ma sai ku ɗan ɗumama shi kaɗan, sai ku sha rabin kofi mai shayi rabi. Da daddaren shi sai ku ƙara ɗumama wannan ruwan, sai ku sha kaman shi ma rabin kofin mai shayi, sai ku shiga bangida, wato sai ku yi wanka da shi gabaki ɗaya. Sai ku yi wanka da wannan ruwan da ya rage. To wannan haɗi na ɗaya, haka za ku yi shi sau ɗaya, haka za ku yi shi sau biyu, haka za ku ƙara haɗawa sau uku. Insha Allahu, da yardar Allah, in dai typhoid ne, in dai cuta wato ta typhoid ne, wato ko ka kwanta ka ji jikinka kaman an ma duka, duk gajiya, wato ko kuma wani lokaci idan ka shiga rana za ka rinƙa jin jikinka ya ɗan fara motsawa kamar sanyi-sanyi dai haka, in rana ta dake ka sosai ko ta dake ki. Wannan insha Allahu, insha Allahu idan kuka yi amfani da shi, wato yana tasiri, yana da tasiri sosai game da wato cuta ta typhoid. Ku je ku jarraba, insha Allahu za a samu nasara kuma a samu dacewa. Idan kuka haɗa, kuka yi ƙoƙari kuka haɗa, kuka kalla ya muku amfani, ku yi ƙoƙari ku faɗa ‘yan uwa domin su ƙaru, mu taru kuma mu yi tarayya a kan ladan. Ga wanda suke buƙatan magani, muna da shi, wato kowane irin magani. Za ku iya tuntuɓar mu ta kan wannan namba 080 28 48 30 60, ko kuma ku tuntuɓe mu. Za ku iya wato ganin program ɗin nan full ta yadda za ku koya haɗa maganganuwa da kanku ba tare da wato kun je kun sha wata wahala ba, ‘yan uwa musulmai. Ku bibiye mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook da Instagram, Twitter da TikTok da YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.